Abin ya riga ya wuce. Kin wani sa kanki cikin wani hali jiyan da fa kin ka rame kin ka lallace.
Haba ƙawata, ban da ma abinki. Yanzu kakannin kakanninmu ina suke? Kada ki manta, mu ma wata ran fa tafiya za mu kasance mai haƙuri.
Yi haƙuri. Ni na san na yi rashin wanda zai kwantar min da hankali a rayuwata. Don haka yanzu ni da aure sai na shirya sosai.
Lallai.
Ai wannan halin ƙawata sai ita. Kun ganta nan, ba ci, ba sha, ba walwala, ba annashuwa, yanda kuka ganta ɗin nan haka take. Na gaya miki tsakaninki da Ahmad sai addu'a. Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. Sai addu'a, Allah ya zaɓan miki da wani nagari kamar shi. Ni ma nan kuma ina miki addu'a. Dama kyan masoyi kai mishi addu'a. Amma ta ƙi kai mata faɗa ko ta abin nan.
Ko me yana ciki? Ya aka yi?
Dama mun zo ne akan abubuwan da muka ga yana faruwa a cikin ƙasar nan. Duk da dai mun san cewa kana iyakacin ƙoƙarinka akan wannan abun, amma ranka shi daɗe, baka ganin kamar akwai matsala a tattare da wannan abun kuwa?
Ranka ya daɗe, matsalan ita ce, yallaɓai. Abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar nan irin na sace-sace, cinye mutane, gashi nan dai da yawa, baka ganin da ana fuskantar matsala?
Sam, kamar yadda manyanka suka iya bakin ƙoƙarinsu, amma ba su cimma burinsu ba. Kai ba ka ganin da wata matsala gare
Ko ma ba wannan ba, ranka shi daɗe. Ba ka ganin kamar cewa akwai sa hannun manyanmu na ƙasar nan a cikin wannan abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan namu?
Well, abin da nake so ku fahimta shine aikinmu aiki ne wanda yana buƙatar sadaukar da rayuwa na farko. Na biyu kuma shine haƙƙinmu ne a matsayinmu na ma'aikata, ma'ana law enforcement agent, dole ne mu kare mutuncin mutum, mu kare mutuncin ransa da kuma dukiyarsa. Don haka babu wani abu da wai muke tunani ko muke shakka ko muke tsoro ko muke tunanin zai fi ƙarfinmu. Maganar akwai manya, babu manya, maganar wai ba za ka iya ba, babu shi. Don haka nake nan, don haka ake biyan mu albashi. Wai ku a tunaninku akwai wanda zai sa kaki irin nawa a ce a zuciyarsa akwai shakka? Akwai?
Babu.
Akwai? Akwai? That's all.
To shikenan, Allah ya ba da sa'a. Ko ranka shi daɗe, bari mu.
Abubuwan da kuka tura mu je mun yi mun gama. Kuma ina so ku gane mu faƙi gudu ne sa gudu, sa abokan gaba su gudu da a gaban ku nake.
Chak chak eh.
Bismillah.
Gaskiya ne, kin san mu taɓa son mu yi wasa da
Ƙwarai kuwa.
Ya kake hanzari ne?
Ai, ina ganin an riga an cika aiki ko?
Ya gudu. Salatan aiki. Yalla bai dina. Ai ta kare.
Ba wannan ba.
Oh, magana da balance. Ki kwantar da hankalinki. Kowa ya je ya duba account ɗinsa. Already an gama, saboda haka bayan mun biya ku balance a cikin account ɗinku. Then akwai bonus da aka yi muku addition na bonus.
Haka nake son ka.
Ku saurare ku saurare
Ba kyau. Ba ina ji da ku ai.
Okay.
Kai. Da ba wasa ai. Sai kin je kin gani za ki tabbatar da magana.
Yau fa ga wannan wanda itakura mana, itakura yaranmu, duk inda muka tura yaranmu domin su aiwatar da wani aiki, sai ya yi ƙoƙari ya hana su. To yau ga shi a hannun mu. Me kike so a yi shi?
Magan shi tukuna. Ya bayyana mu ga me yake tafi da ke. Shimfiɗe shi.
Ina
Shimfiɗe shi a haka. Ai a kwance muke so.
Tashi a tsaye ma. Sama a jinka.
Yalla bai.
To, yau fa ba maganar kaki, ba maganar ofis, amma zai ci darajar kakin da yake jikinsa.
Gaskiya ne.
Ba za mu yi masa komai ba, amma za mu ajiye shi har zuwa yayin da ya rabu da wannan kakin.
Amma muna so mu nuna maka daga yau kar ka kuskura ka kuma shiga harkar mu. In ka kuskura kuma shiga harkar mu, to billahi lazi kai kanka sai dai labari. Ko haka ne? Easy.
Wannan wallahi ba magana. Kin gane? Ni fa ina ganin ai bai dace a ce yallaɓai da muka kawo shi nan mu bari a ɓadda shi.
Gaskiya ne.
Domin a gaskiya ni bisa ga irin lafazin da ke fitowa daga bakin shi da irin structure ɗin da Allah ya masa. Gaskiya ni ya kwanta min domin irin bubbles ɗin da nake so.
Ya miki kika ce?
Eh mana.
To ai ki daina maganan wai ya miki. Kin gane? Wannan guy ɗin inda za ki lura kallon da nake mishi a ofis ma ya kamata a ce kin gane ni me nake nufi a cikin zuciyata.
Me ke nufi? Ya haka? Ya haka? Me ke nufi?
Eh, abin da nake nufi shine kawai ni ma ina son shi.
Na ba ai ba zai yiwu ba. Wannan irin nama na ne. Fahimtu?
To ai wani nama idan ya gagari kare sai kura wallahi.
Me kike nufi? Ni sa kice ina magana kina ƙara murya bisa ga nawa?
To ai wannan maganar ai nan ba a cikin gida muke ba. Gida maganar senior daban, nan kuma maganar soyayya ne, kuma a soyayya ba wani babba ba yaro, kawai shi ke. Wani ke sa.
Bravo! Ya kika ajiye hannun? Ka mana!
Kawai kin gane ko? Kawai Kin ci albarkacin wallahi kin riga ni zuwa wannan gidan ne. Idan ba aka ba wallahi da sai na mai da ke abin kwatance. Kuma ina so ki sani cewa ni ba da ke nake ba kuma ba da shi nake yi ba. Ki tuna na hannun oga ne kuma kamar inda aka ije shi zan iya sawa a ije ki. Ba hankali Allah.
Ba komai. Na kawo ki sahun manya, kin girma yarinya. Dole ki yi abin da kike so, amma ki ba hankali domin yanda na ɓadda shi ke ba can za ki ba. Sai dai
Kar ka raina mana hankali mana. Yaya za a yi ta fama da kai akan ka kawo yaro kana mana wasa da hankali? Ya za mu riƙa magana da kai kana mai da mu baya? Ba mu da lokacin wannan, kaji ko? Tun yaushe nake gaya maka cewa ya kamata ka kawo ɗanka wajen nan. Dole ka kawo Mubarak wurin nan, wannan ita ce magana ta ƙarshe da zan maka. Idan ba haka ba kuwa wallahi ba za ka samu kwanciyar hankali ba, kuma ba za ka samu abin da kake buƙata ba. Ka ji na gaya maka. Wuziri, ya za ka riƙa kawo mana irin waɗannan mutanen ne da za su riƙa ba mu wahala wajen mai da magana? A dalilin me? To bari in gaya maka, wannan ita ce magana ta ƙarshe da nake gaya maka. Idan baka kawo Mubarak wajen nan ba, ranka zai ɓaci. Ba za ka samu cimma abin da kake nema a rayuwa ba. Kuma sannan ba za ka zauna cikin kwanciyar hankalin ba. Ka ji na gaya maka, wannan ita ce magana ta ƙarshe.
Buza, na gaya maka. Na gaya ma shekaran jiya, na gaya maka jiya. Hajiya in ta ba da doka to ba a kaucewa. Maganar nan fa a cikin sauƙi aka yi ta, ka ɗauko yaron nan Mubarak ka kawo. Amma in ba haka ba, to kai kanka baka cin ba abin da zaka samu, kuma hankalinka ba kwanta zai yi.
Gaskiya Musa, ni fa ina cancanta.
Yanzu kai ka fi son ɗanka kenan akan abin da zaka samu, akan kyautatawa rayuwarka.
Amma shi kaɗai Allah ya hore bayan shi ban da wani.
Eno! Eno! Ya ishe ni haka. Wannan falon ba wurin discussing ɗin wannan magana ba ne. Now get out! Get out, I said!
To, je ka, je ka, to je ka, kuma hankali je ka, ba shi, ngo, je ka.
To ya za a yi ne?
To ai
Gashi sun ƙare kuma ba a samu wanda ake nema.
Ni ma abin da na gani kenan. Abin da duk kaga sai kwantara kwantara.
Kai, ga wasu can fa. Wancan ya. Safa safa. Kai, ku zo nan karɓi sadaka.
Ku zo nan.
Daga ina?
Kun ga wancan mutanen? Kun ga su da akuyoyi? To ba akuyoyi ba ne. Yara suka mayar akuyoyi. To yanzu ku salala ku bi su a hankali ku kama musu. To shi ke maza, maza.
Za ka jefa mu a cikin tashin hankali. Eh? Ya za ka gudu ka bar Busiri? Ka san cewa zamansa a wajen 'yan sanda babban tashin hankali ne a wajenmu. Wannan ma ai rashin sanin hakkin 'yan uwantaka ne. Ya za ka yi mana haka? Wace rana za ku yi mana? Ba ku da wace rana. Me amfanin ku? Kai yanzu na ɗauka kai gogagge ne. Na ɗauka za ka iya yin komai. Ashe ƙaryar banza ne, ƙaryar wofi.
Ranki daɗe. Lokacin fa da na fito sai da na nuna miki ciki na kika ga irin dukan da aka yi. Da ƙyar fa na sha.
Ni abin da ya ba ni mamaki tukuna. Wai menene dalilin da yasa ku ba kwa jin magana? Yara ne ku ƙanana, in an gaya muku abin da aka gaya muku ba shi kuke ji ba. Me wane ne ya ce da ku me yasa za ku fita da rana tsaka ku tafi neman yara da rana tsaka kuma ran Juma'a ma tukunna? Dan me haka ba ta faru ba?
Kuskure an riga an tafka ta. Idan har mutum ya faɗa rijiya, kar ka fara tambayarsa ya aka ka faɗa, sai ka tsamo shi tukun. Sannan zai zama cewa a yi masa faɗa. Yadda kuka je kafa da kafa yaron nan har aka kama shi. Ina neman ba da shawara, Allah ya sa a ɗauke ta ko a fahimce ni da kyau. A samu abinci a bashi ya kama hanya je can a hannun 'yan sanda. Ya ce ya bashi abincin. Daga nan fa an samu wata hanya ta ɓadda shi. Ni kuma
Ai haya kai mana, waye zai kai da kai za ka kai.
ƙara a ce shi an rasa mutum ɗaya da a rasa mu duk gaba ɗaya.
Haka za a yi. Yahuza ka bani mamaki, Yahuza ka bani kunya. Busir ya kawo ka nan wajen, na ɗauka za ka fi shi ƙwazo. Sai gashi kana nema ka ba mu kunya. Kana neman ka samu a cikin bala'i.
In Allah ya yarda, abin nan da aka yanke hukunci a kai shi zan je in aikata don in tabbatar miki da cewa ni ɗin nan da ƙwazo na.
Busur na kawo abinci.
A mun gani kenan.
Iska ɗan mai ruwa shi ne.
A to buɗe ka loma ɗaya mana.
Je ka fito da ɓarawon yaran.
Sannan Allah bai.
A ina kai zai ba za ta sata. Yaushe? In da baka gaji da ai ba ka kai.
Ka mana shiru. A ina kun taɓa a ina kun taɓa gani na?
To ba hukunci ne kawai ba.
Ka sa abin da hukunci yake a kanka, idan baka fito da yaron nan ba za a harbe ka.
Wani?
Kai.
Kuma Allah ya isa tsakanina da kai. Ban yafe maka ba, ka fito min da 'ya'yana wallahi ce ge mutunci a zalimi.
Ya haƙuri, ya haƙuri hajiya.
Wallahi da bai Allah ya ko bacci ba ta iya yi, na rantse da Allah.
Na gani. Amma ba
Dan Allah dan Allah wannan abu mun bashi a nan ka iya kace ƙoƙarin ka dan Allah ya labai fito mana da yaran nan.
ba to komai za mu bi komai a hankali in Allah da za a samu abin da za a ku je gida ba ku.
Kenan a wajen wallahi. Zo mu koma.
Kuma da shi.
Kuma da ran gudu ma wajen wallahi sai ka gani. Wallahi tallahi in ni ne mutum rashin mutunci wallahi.
Ina za ka je da wani?
Wallahi tallahi mutane ne wallahi.
Kai, ba za ka dawo musu da 'ya'yansu ba? Ka dawo musu da 'ya'yansu.
Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, magana gaskiya nake faɗa. Wallahi awaki ne muka siyo sai wallahi tallahi wallahi wallahi.
Ka yi musulmi. Biyo ni ofis. Ka biyo ni ofis. Wai Allah. Ya kake wani abu sai ya za ka sha lemu?
Alhamdulillah.
Mai sanyi ne ba.
Ba komai na.
Ba komai. To, da Allah abin da ya sa na ce mu shigo nan da kai. Da Allah ina so ne zan bar aiki. Ni ina so ka koya min wannan sana'a ta ku domin ni ma ina so in shiga cikin wannan sana'a ta ku sai mu dinga yi tare.
Wace sana'a Allah bai?
Wannan sana'a mana. A'a. Ina so ka nuna min yadda za a mai da waɗannan tumaka, a mai da su mutane. Ka mai da su yaran nan, ni ma in na koya sai in bar aiki sai in zo mu haɗe.
Allah ba tumakai ne ko Allah bai ba awaki ne wallahi na siyo. Wannan da ya so da kakanta wannan 600 da su wacce kuma 800 na siyo Allah.
Kai fa ka san yadda wannan aikin namu ke, albashin nawa yake. Albashin nan ku abin da za mu yi lokaci ɗaya sai ya yi albashi na wata 6. Shi yasa nake so na bar aiki ka nuna min yadda ake yi, ni ma sai in zo mu haɗe. Ka gani?
Wallahi wallahi tallahi in Qur'ani za ka kawo zan dafa ma gobe. Na rantsa musu a kan gurin, na rantsa da babu na musu, na rantsa da wasu a zan zo musu. Shanu ne na mutane na so abubuwan nan daga kasuwa ne mutu.
Yanzu baƙin ciki kake da abin da zan samu ni ma a ƙarƙashin ku?
Ni yana da zan ma bakin ciki ne.
To ai na gaya maka idan misali idan ka nuna min yadda ake, kan ka ma mai da su yaran yanzu daga baya ma ka mai da su tumakan na yarda. Ni dai in ga yadda kuke yi dan in bar aiki yanzu ba zan yi gaggawa barin aiki ba sai in cuci kaina, amma in na koya sai in zo mu haɗe.
Wallahi tallahi wannan da awakai ne. Ni dai lakabi na gidan mu ina da shi kawai in na zo da duk abin da kake so mai ma zan iya mai ma, amma wallahi wannan da ya tuma awaki ne.
Eh. A shi nake so ka mai da su ma za ka iya mai da su.
Yanzu mai zan ma da su.
Mai da su yaran.
Wace da namiji ko kuma kamar shekara nawa?
A'a duk maza. Tara 5 da 7.
Kawai wannan na zuwa.
Shi ne ka san abu sai ana gani.
Na ga musu gaskiya, na ga musu gaskiya, na ga musu. Duk sun nuna musu. Na ga musu.
Da Busiri gidansu. Abin da nake so da ku, ko ta ƙasa ko ta sama ko ta gefe, kar kowa ya sha a gidan sai kun kama shi. Kowa a kama shi a gidan. Kun ji abin da na ce? Kuna ji na ko? Yes, sir.
Kafin a wuce, a ina neman wata alfarma guda ɗaya.
Okay.
Tun daga maganar da muka yi labai, na kuma ce na tuba ga wannan harka. Kuma ni a halin yanzu kan mai uwa da wabi za mu duk wanda yake cikin wannan sana'a. Allah bai taimaka min wannan sasarin da aka samu hannu da ƙafa. A siya min mutunci, a kare mutunci cikin jama'a na shiga. Saboda kaga kusan layi ne na surukai na za su shiga. Taimaka min kuma tunda so ake a shiga burgu yanzu da zarar an shiga a haka ɗin nan da wani gari sai masu ma su gudu.
Ka san ina san ka ko?
Na sani yalla bai.
Kuma a guje da tsere da duk wani hanya da za ka bi ba za ka iya tsere min ba, ka san da wannan ko?
Ƙwarai da gaske.
Ba za ka iya ɓace min ba. Wuce.
Da tabbar za ka samu kuna ina har wannan yaro mai kamar wannan laifin ku bari ya gudu. Me amfanin aikin ku da abin da kuka karanta? Kun karanta a banza kenan, ba ku san me kuke ba. Aikin banza, aikin ku. A kan me kuke so mu gaya na gaba da mu yanzu? Mu ce musu me? Mu ce wannan ɗan yaron ya gudu? Me amfanin ku? Me amfanin aikin ku? Me amfanin ilimin ku? To na ba ku awa 24. Wallahi duk inda yake a kawo shi nan gurin. Idan ba a kawo shi ba, duk abin da ya biyo ba ko ku tsaya kanku.